Billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Matsalan nan karwa, nan kanwa, nan kanwa ko? Ni hausar da wannan gata nan dai kun dai san abin da nake nufi. Nan karwa. Wannan abu da yake fitowa yake tsatsagewa a jikin mace, wani ya fito a kafaɗa, wani ya fito a cinya, wani ya fito mace a ciki, wani a mazannanta, wani a sharaɓarta. Ga yanan dai ba inda bai fitowa nan karwa, stretch mark ko? To shi kuna ta tambaya, kuna ta tambaya, duk da dai na san alhamdulillahi mun ba da fa'idojin, amma fa'idojin ba karewa suke ba, kuma kullum binciken ake yi domin ku, kuma domin ku amfana da abin da ake faɗa. To ga fa'idoji guda biyu da aka samo muku, aka binciko muku abin da ya shafi matsala ta nankarwa. Shi irin wannan matsala ta nankarwa matsala ce wadda akwai abin da za a daɗe ana yi, ba wai ɗan lokaci ba ne. Shi yasa wasu da yawa za su ce sun yi wai sun ga kamar bai yi ba. Matsala ce wadda ta daɗe, wani ya fi shekara 5, wani ya fi shekara 3, wani kuma ɗan lokaci ne, kamar irin na ciki, wata za ta haihu ne, cikin ya cika sosai, bacin ta haihu sai wannan nankarwa ya biyo baya. So irin wannan, a irin wannan lokacin akwai ɗan abubuwan da za ta yi amfani da shi dandanan zai ɓace. Akwai kuma wanda ƙiba ne, mutum yana da jiki sai ka ga abin da ɗin shi yana ta daddarewa. To akwai abubuwa guda biyu da za ku jaraba. Mun ba da wasu da dama can a baya, yanzu kuma za mu ba da wasu ku jaraba. Da me da me za a haɗa guda biyu? Sunana Shu'aib Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, shiri da yake kawo muku ababe wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma lafiyar jikunanmu. A ga masu neman ƙarin bayani, kamar yadda muke magana har kullum, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe, 11:30 na safe zuwa 4:30 na kowace rana. Ga wanda yake buƙatar magani da muka haɗa, shi kuma zai tuntube mu ta text message, za mu ci ya kira ko kuma ya kira mu lokacin da muka ba da. Allah shi datar da mu. Hanya ta farko, za a samu wato abin da muke kira aloe vera. Zan sa hoton shi. Aloe vera idan aka ɓare shi akwai wani farfar a cikin shi kamar majina majina kamar stati. To wannan farfarin shi ake matsowa sai a jujjuya shi, a jujjuya shi. So duk inda mace ta san akwai nankarwa a jikinta, za ta riƙa ɗiba shi tana shafawa a wannan gurin inda nankarwan yake. Za ta bar shi tsawon minti 20 a jikinta. Bacin ya kai minti 20 sai ta samu ruwan ɗumi, sai ta riƙa ɗan jiƙa shi da tsumma sai ta goggoge. Za ta ci gaba da yin haka tsawon wata guda. Wata guda. Hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu, akwai ƙwai kala-kala, ƙwan kaza, ƙwan kawaye ko ma wani ƙwai, amma farin ƙwai shi ma kamar wannan da kuke gani. So wannan farin ƙwai shi za a samu sai a ɗan fasa shi, sai a tsiyaye wannan ruwan, banda gwaiduwar, banda wannan jan na ciki. Shi wannan farin kawai shi ma ana kaɗa shi a jujjuya shi shi kaɗai. Bacin an tsiyaye shi ɗin a ƙara kaɗa shi, a ƙara haɗa shi da juna. Shi ma duk inda kika san akwai nankarwa a jikinki, za ki dangwali wannan ki shashafa, za ki bar shi shi tsawon awa 1 a jikinki. Shi kuma ba ruwan ɗumi za ki sa ba, ruwan sanyi. Bacin kin samu ruwan sanyi, za ki samu tsumma na aloe vera da ruwan ɗumi, na ƙwai da ruwan sanyi ake gogewa. Bacin kin goge, za ki zauna kamar awa 1 ko minti 30, su kina iya zuwa ki wanka kuma saboda wannan ƙarnin ƙwan. Ina fata kun fahimce ni, sai ku gwada ku jaraba. In kun ga yayi sai ku sanar da 'yan uwanku domin su ma su gwada. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi. Ma'assalam.